Isowar Amurkawa, ba a taɓa ganin baƙo ya keta kasuwar Kurmi ta Kano ba tare da ya daɗe a ƙasar nan ba, ko kuma ya shigo kasuwar ƙarƙashin jagorancin wani tsohon mazaunin Najeriya. Amma soma shigowar sojan Amurka, sai ga su sun dira kai tsaye daga can Amurka zuwa cikin tsohon birnin na Kano mai daɗaɗɗen tarihi. Kuma sukan zo ne akan hanyar su ta zuwa gabas mai nisa zamanin yaƙin duniya na biyu, saboda haka ba su da wata rowa ta kuɗi. Akwai wani tsohon abokina dattijo, ɗan kasuwar fata ne, yakan sayar da sirduna da linzami masu ado na alfarma da takubba da wuƙaƙe cikin kube na fata da kuma ƙananan walat-walat da aka yi da gutsatsarin fatan awaki ko na kadoji waɗanda ba su gama jikuwa ba. Akan ɗinka su a cikin sauri. Waɗannan alaban kuwa ana sayar da su ne ga mutanen da suka saba da ƙasar akan kuɗi kamar sule guda. Amma ga baƙi, farashin farko da ake gaya musu ya ninka hakan sau biyu, kuma rage farashin ya dogara ne da haƙurin mai saya da kuma lokacin da yake da shi na tattaunawa. Wata rana a farkon shekarar 1942, wani ɗan rukunin wasu baƙi farar fata daga Amurka suka dinga yawo a hankali ta cikin kasuwar Kurmi, suna tsayawa lokaci-lokaci suna nuna sha'awar bajintar kayayyakin da ake sayarwa. Suka tsaya rumfar abokin nan nawa don sha'awar kayayyakinsa masu ɗaukar idanu, musamman takuban nan masu ado na ulu, ja da kore. Sun nuna sha'awa sosai, suka dinga tattaunawa tsakaninsu, sannan cikin nadama sai suka mayar da kayan a hankali da suka taɓa. Ɗaya daga cikinsu ya tsuguna ya ɗauki walat ɗaya ya dinga jujjuyawa a hannunsa. Da abokin nan nawa ya ji ya kuma ga haka, sai ya ce sule 5, domin ya lura ba wani mai jagora da ya taho da su. Sai ya miƙa yatsu biyar na hannunsa da dama ya karkaɗa. Baƙon ya jujjuya walet ɗin nan da ke hannunsa, ya ɗaga shi don nuna abokan tafiyarsa. Nan take zaro damin kuɗi daga aljihunsa ya jefa mai sayarwar takardar silalla 10 ta Najeriya. Ya tafiyar sai da murmushin ya daki hanci. Wallahi, tsohon abokin nawa yake gaya mini, na tabbata ba shakka wawa ne ni. Yanzu na zama abin dariya a wajen abokan na dillalan fata. Sile 5 na tambaya, shi kuma ya bani 10 ba tare da musu ba. Da ma dai na tambayi fan 1. Ban tausaya masa ba da ji haka, amma hankalinsa ya kwanta sa'ad da na gaya masa cewa wannan tawagar farko ce fa, domin akwai ta dubban Amurkawa da ke tafe. Labari ya bazu ko ina, kuma lokacin da wasu rukunin sojan Amurka na gaba suka zo yawo a babbar kasuwar, baka ganin komai sai hannaye suna tura musu wallet wallet a fuska. "Very cheap, cheap, 15 shillings," wato ina da arha, sule 15 kawai, shine kiran da ake ta faman yi. Watanni suka shuɗe, fuskar 'yan kasuwa ba murmushi da walwala kaɗai suke ba, har ma da ɗan ƙarin ƙiba sakamakon bunƙasar tattalin arziki na farar ɗaya. Kuma ba su kaɗai ba, dukiya mai yawa ta kwaro wa kowa. Amurkawan sun nuna cewa suna da arzikin da ya wuce tunanin mai kwaɗayi. Ba su cika yin jayayya akan farashin farko ba, kuma waɗanda aka ajiye a Kano sun ƙawata ɗakunansu da sarduna, takubba, ƙwamburtu da duk wani abin sha'awa da kasuwar ke samarwa. Suna biyan kuɗi don a ɗauke su a hoto akan dabbobi, har ta kai ga ƙofar sansanin Amurkawan wani ƙwararren mai ɗaukar hoto ne Bayarabe ya ƙulla abota da wani Bahaushe mai jaki. Ana ɗaukar kwastomomin su hoto akan raƙuma, jakuna da dawakai, waɗanda kusan ba a ganin su saboda yawan adon da ake lafta musu. A wasu lokutan ribar da suka samu a safiya ɗaya ta ishe sayan dukkan dabbobin da suke amfani da su. Amma a Kirsimeti ta shekarar 1942 an ga wata babbar damfara ta bajinta wadda ta sa tsohon attajiri Alhaji Ibrahim Ɗan Aluwa ya zama kamar zakaran mawaƙa a fannin ciniki. A lokacin shine mai kai wa Amurkawan nan kaji. Labarin ya zo wajena ne ta hanyoyi daban-daban. Na ji ƙarshensa kafin farkonsa. Da a ce Alhaji Ibrahim Aluwa da kansa zai bayar da labarin, to ga yadda zai tsara shi. Wato ya shafe tsawon watanni yana kai wa Amurkawan nan nama da kwai waɗanda suke ci a Kano, ko kuma su tura ta jirgin sama zuwa wani wuri da suke kira Accra GC da ke Gold Coast.
Yayin da Kirsimeti ta kusanto, sai ya gaya wa jami'in sayan abinci na Amurka da ke sansaninsa a Kano cewa idan yana son talo-talo dole ya yi sauri, domin Turawan Ingila kan kwashe su duka kowace shekara. Ba Amurken nan bai dai amsa nan take ba, amma bayan 'yan kwanaki sai ya tambayi Alhaji Ibrahim Aluwa, zai iya samar da tsuntsaye rayayyu guda 400 nan da Laraba mai zuwa? Wallahi zan iya, in ji Alhaji Ibrahim. Ai kai ne da iko, duk abin da kake so za a yi. Kuma dubi nan, in ji ba Amurken, farashin da alƙalin Turawa ya ƙayyade na rayayyen talo-talo kawai zan biya ka. Na gano cewa na daɗe ina baka ninki biyu ko uku na abin da ya kamata in biya. Dan Alhaji Ibrahim ya kalli mahaifinsa cikin fargaba sa'ad da aka gaya masa batun odar. Baba, ta yaya za mu samu talo-talo rayayyu har guda 400? Ai ko an haɗa kasuwa ta Kano da Katsina bana jin za a same su. Idan ko muka ce za mu sayo su duka, lalle farashin zai yi goron tashi. Dakata ɗana, mahaifinsa ya amsa masa cikin farin ciki. Allah zai samar da su. Ranar Laraba ɗansa ya tuƙa shi zuwa sansanin Amurkawa a tsohuwar motar da suka saya. Da zuwa mahaifinsa ya zauna a ƙasa a ofishin Baturen. Bature ya dube shi ya ce, talatalan fa, ka kawo guda 400 da nake so? Zaki, in ji tsohon nan yana rantsuwa da turancin da ya koya da sauri. Zaki, suna waje. Na samo maka zaɓaɓɓu, su ne kawai suka dace da kai. Ka biya abin da kake so, na san kai mai adalci ne. Kwabo 3 ne a kowane nauyin laba na rayuwar tsuntsu kamar yadda hukuma ta ce. Zan biya ka haka, ba zan ƙara ko kwabo ba. Kwabo 3? Amma ni kwabo 6 muka sa, domin sannan ga kuɗin yanka da gyara. Yanka da gyara? Amma ai na gaya maka rayu nake so, in ji ba Amurken. Mu Amurkawa ba ma cin talo-talo a cikin Kirsimeti kamar Ingilishi. Ina son su ne domin in ajiye su ina cin ɗaya bayan ɗaya. Inna lillahi. Alhaji Ibrahim ya buga salati. Ice lalle kayi kuskure zaki. Gyararru ka gaya mun, na rantse da Allah kai ne kace in gyaro su. Bature ya ce ba mu da akwatin sanyi nan da za a iya ɗaukar talo-talo har 400. Sai dai a Ankara. Akwai jirgin da zai wuce yau, zan tambaye su ko za su iya ɗauka. Alhaji Ibrahim ya tashi cikin nutsuwa ya fita waje dan ya jira. Baba, sun ki karɓa ne, in ji ɗansa cikin fargaba. A'a, komai na tafiya yadda na tsara. A nan ba su da wurin ajiya, amma za su kai su can wani sansaninsu da ke Ankara. Jira kusa da ni. Tsohon ya tsuguna a inuwa ina ta jan carbinsa. Bayan rabin sa'a jim kaɗan bayan wani babban jirgi ya sauka aka kira shi. Bari in ga tsuntsayen nan, in ji ba Amurken. Aka ajiye akwatin farko na naman da aka gyara tsaf, aka rufe su da farin kyalle. Wallahi, in ji Alhaji Ibrahim, ban rintsa ba tun jiya ina shirya tsuntsayen nan. An shirya su tsaf, ci kawai ya rage zaki. Sun ɗan kankanta, sun fi kama da tsohuwar kaza, in ji ba Amurken. Silalla 10 kowanne jirgin, silalla 10 kowanne, jirgin zai tashi nan da minti 20. Wallahi hakan ba zai yiwu ba, in ji tsohon. Kwashe su mu tafi yaro, ya gaya wa ɗansa yana kora shi waje da hannun dama, yayin da hannun hagu kuma ya kankame akwatin kuɗin. Wallahi kowannen su ya ci nufin guda. Rayayyu na nema ka kawo gyararru, in ji ba Amurken. Ka daɗe kana damfara ta, zan baka fan 250 a kansu duka. Karɓi ko ka bari. Ba Amurke ya zaro damin kuɗi ya nuna masa. Dattijon nan ya shiga kuka da sambatu yana cewa dan tsabar taimakawa ƙasashen taron dangi a yaƙin da ake yi ya kashe kansa da ɗansa da jikokinsa. Ba Amurke ya ji tausayinsa ya ce fam 275, ya ce ya ƙirga kuɗaɗen. Zaki, turan giwa, ka cika min fan 300 in mutu cikin kwanciyar hankali. Da ya ga baturen ya murtuke fuska sai ya ce to shikenan. Fam 275, duk da haka na tafka asara. Aka kwashe akwatunan zuwa cikin jirgi. Alhaji Ibrahim ya nufi wajen motarsa. Zaki, ka cika matse kuɗi, in ji shi. Ka yi amfani da kuskure na. Da a ce Turawan Ingila na sayarwa. Da ya gabar ba sarki sai Allah sai tafi yana gunaguni har suka ɓace a cikin kura. Baba, in ji ɗan sa'ad da suka yi nisa. Tsohon kuma yana ta murmushin duba kuɗi. Ka tuna fa za mu biya sarkin kasuwa fam 20.
Za mu biya sarkin kasuwa fam 20. Za kuma mu biya alƙalin kasuwa fam 20. Haka 'yan doka fam 50 kenan sun fita. Gaskiya ne, na ba mutumin da ya kamo ungulayen nan fam 20, tsofaffin mata biyu da suka fige gashin su fam 10 10, sannan kukun baturen mulki fam 10 da ya gyara su, fam 100 ne ribar mu ta tafi. Baba, ya kamata mu ƙara wa kukun nan kuɗi don kada ya tona asiri. Haka ne, na so in sami fam 300, amma mu gode wa Allah wannan ribar ta biya kuɗin motar nan ma. Na gano wannan labarin ne sa da na tambayi sarkin kasuwa dalilin da ya sa ungulaye suka ɓace a magudanar ruwan kasuwar Kano. Yanayin da ya nuna dole ya sa na gano sirrin abin da ya faru.